Daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. Tajudeen Abbas, kakakin majalisar ne ya sanar da ficewar Magaji ta cikin wani saƙo da aka karanta a yayin zaman majalisar na yau. Magaji, wanda ke wakiltar da Jaba, jihar Kaduna, ya ce ya sauya sheka ne a dalilin rikicin da ya kici ya cinyewa a jam'iyyar ta PDP. Sai da Kingsley Chinda, shugaban marasa rinjaye, ya nuna rashin jin daɗin shi da sauya shekar, yana mai cewa babu wani rikici a jam'iyyar PDP, inda ya buƙaci kakakin majalisar da ya ayyana kujerarsa a matsayin wadda babu kowa. Kenneth Okonkwo, tsohon mai magana da yawun kwamitin yaƙin neman zaɓen jam'iyyar Labour, ya fice daga jam'iyyar. Okonkwo da ya kasance mai magana da yawun kwamitin yaƙin neman zaɓen jam'iyyar Labour a zaɓen shekarar 2023. A cikin saƙon ficewar tashi daga jam'iyyar da aka gani a yau, ya ce jam'iyyar Labour tana fama da rikicin cikin gida da na shugabanci. Jaruman masana'antar Nollywood ya ce a buɗe yake wajen neman jam'iyyar da zai koma. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan kafafen yada labarai Daniel Bwala a ranar Talata ya ce ya cicciki gwamnatin shugaban ƙasa Tinubu a baya ne a sakamakon a lokacin yana jam'iyyar hamayya ta PDP ne. Bwala ya bayyana hakan ne a yau a da yake ganawa da gidan talabijin na Arise a shirinsa na safiya. Ya kara da cewa aikin jam'iyyun hamayya shine sukar gwamnati mai ci. Tunanin shi ya canja bayan da ya gana da shugaban kasa, wanda ya ga buƙatar naɗa shi a matsayin mataimakinsa na musamman. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i ya yi watsi da wata jita-jita da ake yadawa na cewa yana shirin ficewa daga ƙasar a yayin da yake fuskantar barazanar tserewa daga gwamnatin shugaban kasa Tinubu. El-Rufa'i, wanda ke ta musayar kalamai da fadar gwamnatin da jam'iyyar APC, ya ce ba zai tsorata da gwamnati mai ci ba. Da yake mayar da martani akan cece kucen a kafafen sada zumunta, El-Rufa'i ya jaddada cewa ba zai ji tsoro ba, kuma ya tabbatar da cewa zai dawo Najeriya daga ƙasar Masar kafin ranar 20 ga watan Fabrairun shekarar 2025. Najeriya ta kasance ƙasa ta 36 a jerin masu cin hanci da rashawa a duniya. Wannan ya kasance bisa ga ƙididdiga a kan cin hanci da rashawa ta ƙungiyar Transparency International ta shekarar 2024 da aka fitar a yau. Ƙasar ta samu maki 26, inda take matsayi na ɗaya da Uganda da Mexico da Madagascar da Iraki da kuma Kamaru. Da yake mayar da martani kan wannan matsayi, babban darakta na cibiyar CISLAC Auwal Rafsanjani ya koka kan yadda ake murnar aikata cin hanci da rashawa da gudanar da haramtattun ayyuka maimakon yin Allah wadai da su a Najeriya. A duniya baki ɗaya, Sudan ta Kudu, Somalia da Venezuela su ne suka kasance kan gaba a jerin ƙasashe masu cin hanci da rashawa, yayin da Denmark da Finland da kuma Singapore aka sanya su a matsayin ƙasashe mafi ƙarancin cin hanci da rashawa. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya umarci ministocinsa da su ci gaba da nazarin ayyukan da suka yi tare da gabatar da su a mako mai zuwa, a wani ɓangare na ƙoƙarin inganta gaskiya da kuma sanar da 'yan Najeriya bayanai kan shirye-shiryen da gwamnati ke gabatarwa. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na ƙasa Muhammad Idris shine sanar da hakan a yayin ganawa da manema labarai a yau Talata Abuja. Ya ce za a fara bitar ne a cibiyar 'yan jaridu ta ƙasa, inda ministocin za su ba da bayanai kan ayyukansu da kuma kwazansu. Gwamnatin tarayya ta kaddamar da kwamitin shugaban ƙasa kan hada-hadar tattalin arziki da hada-hadar kuɗi domin cimma buranta na samar da tattalin arzikin dala triliyan nan da shekarar 2030. A yayin bikin a ranar Litinin, mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima ya jaddada yunkurin shugaban kasa Bola Tinubu na samar da sabbin tsare-tsare na gyaran tattalin arzikin kasa. Masu ruwa da tsakiya bangarori masu zaman kansu su masu sanya hannu akan yarjejeniyar, wato don tallafawa shirin wanda ya kasance muhimmin ɓangare na tabbatar da muradan gwamnati mai ci. Shatima ya buƙaci masu ruwa da tsaki da su ba da goyon baya ga ƙoƙarin cire giɓin da ke da akwai tare kuma da faɗaɗa hanyoyin shiga ga 'yan Najeriya marasa asusun banki. Ta jimillar naira biliyan 32.8 ne gwamnatin tarayya ta raba a ƙarƙashin shirin ba da lamunin karatu ga ɗalibai a ƙasar nan.
Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Muhammad Idris ne ya sanar da hakan a wani taron manema labarai a yau Talata Abuja. A cewar Idris, ya zuwa yanzu adadin ɗalibai 192 da aka zaɓo daga makarantu 150 ne suka ci gajiyar shirin. Ya kuma ƙara da cewa ƙarin wasu ɗaliban za su ci gajiyar shirin a nan gaba. Babban sifetan 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun ya gargaɗi jami'an 'yan sanda da su guji ɗaukar makamai yayin da suke sanye da kayan da ba na sarki ba. Egbetokun ya yi jan hankalin ne a jiya Litinin yayin wani taron tattaunawa da manyan jami'an hukumar. A cikin wata sanarwa da kakakin rundunar Muyiwa Adejobi ya fitar, ta rawaito babban sifetan na gargaɗin jami'an 'yan sanda kan tauye haƙƙin 'yan ƙasa. Egbetokun ya ce ba za a amince da duk wani hali na jami'an 'yan sanda da ya keta haƙƙin kowane ɗan ƙasa ba. To babbar kotun tarayya da ke Tafawa Balewa Square jihar Lagos ta sanya ranar 3 ga watan Maris domin karɓar rubutattun jawabai na ƙarshe a shari'ar da ake yi wa direban motar nan ta BRT Andrew Ominikoron da ake zargi da yin fyaɗe da kuma kashe wata matashiya Oluwabamise Anyawola mai shekara 22. Mai shari'a Sharifat Sonaike ta sanya ranar ne bayan rashin halartar lauyan da ke yin kariya a Bayomi Omotubora bisa dalilan lafiya. Ominikoron an gurfanar da shi a gaban kotu a watan Maris na shekarar 2022 kuma yana fuskantar tuhumar fyaɗe da haɗa baki da cin zarafi da kuma kisan kai. Ana zargin cewa ya haɗa baki da wasu wajen kaiwa Anyanwula hari tare da halakata a ranar 26 ga watan Fabrairu na shekarar 2022 a tsakanin babbar titin Lekki Aja da gadar Kata. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa FRSC ta jaddada wajabcin sanya na'urorin takaita gudu a cikin motoci. Da yake bayyana hakan yayin tattaunawar da aka yi da shi a wani shiri na gidan rediyon Najeriya Info a jiya Litinin, jami'in wayar da kan jama'a na hukumar FRSC a Abuja, Jesutomipe, ya jaddada cewa sauri shine babban dalilin haɗura na kan tituna, inda ya ce bin wannan ka'ida na da matuƙar muhimmanci wajen takaita haɗura. A gefe guda kuma, ita ma jami'ar wayar da kan jama'a ta hukumar FRSC a jihar Lagos, Elizabeth Jayola, ta gargaɗi masu ababen hawa da suke gaban kansu wajen sauya lambobi da takardun motocinsu, inda ta bayyana cewa takardun motoci da lambobi na da nasaba da tsaro kuma ba za a iya canza su ba kai tsaye ba tare da bin ka'ida ba. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta kaddamar da sabon shiri na samar da magungunan cutar daji kyauta ga yara da ke ƙasashe masu ƙarami da matsakaicin ƙarfi domin rage adadin mutuwar da ake samu a sanadiyar cutar. An tura kashin farko ga ƙasashen Mongolia da Uzbekistan da kuma ƙarin wasu da aka shirya kaiwa Ecuador da Jordan da Nepal da Zambia a shirin na farko. WHO ta bayyana cewa yara masu cutar daji da ke warkewa bai wuce kaso 30 ba a ƙasashe masu ƙaramin ƙarfi, idan aka kwatanta da kaso 80 a sauran ƙasashe masu arziki. Shirin zai tabbatar da samar da magunguna masu inganci ba tare da biyan kuɗi ba, kuma a wannan shekarar kaɗai ana sa ran shirin zai amfani yara kusan 5,000 a faɗin asibitoci 30. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 a zangon FM. Karfe 6 da minti 13 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. Yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Wata malama a Koriya ta Kudu ta daɓawa wata ɗalibar ta 'yar shekara 8 wuƙa a makarantar firamare da ke Daejeon, wanda ya firgita al'ummar ƙasar. Rundunar 'yan sanda ta ce malamar wadda ke da sama da shekaru 40 ta amsa laifin aikata hakan. An gano ɗalibar a makarantar da safiyar ranar Litinin, wanda daga bisani kuma ta mutu a asibiti. An kuma gano malamar da rauni a jikinta, wanda kuma rundunar 'yan sandan ta ce take zargin cewa ita ta ji kanta ciwon.
Mukaddashin shugaban ƙasar Choi Sang Mok ya ba da umarnin gudanar da bincike tare da yin kiran a ɗauki matakin da ya dace wajen daƙile faruwar hakan a nan gaba. Mutane da dama dai suna ta kai ziyara suna nuna alhininsu a makarantar da ke a kulle. Firaministan Canada Justin Trudeau ya ce ƙasarsa za ta bijirewa duk wani harajin da Amurka ta kakaba a kan karafa wanda shugaba Donald Trump ya ayyana. Yayin wani taro kan fasahar AI, ya ce sanya irin waɗannan kuɗaɗen za su kasance rashin gaskiya, kuma 'yan Canada za su tsaya da kafar su wajen bijirewa. Firaministan ya ce gwamnatinsa za ta yi aiki tare da gwamnatin Amurka a cikin makonni masu zuwa domin nuna mummunan tasirin wannan harajin da ba a yarda da shi ba ga Amurkawa a Kanada. Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci. Babban bankin ƙasa CBN ya dakatar da damar cire kuɗi kyauta na tsawon watanni 3 ga kwastomomi da ke amfani da wato da ke cirar kuɗi daga injinan cirar kuɗi na sauran bankuna. Ta cikin wata sanarwa da ke ɗauke da kwanan wata 10 ga watan Fabrairun shekarar 2025, CBN ya sanar da cewa farawa daga ranar 1 ga watan Maris za a riƙa cajar kwastomomi da ke cirar kuɗi daga injinan cirar kuɗi na sauran bankuna naira 100 akan kowace naira 20,000 da aka cire. Sai dai daraktan sashen tsare-tsaren kuɗi na babban bankin John Onoja ya ce cire kuɗi daga bankin da mutum yake amfani da shi zai kasance kyauta. A wani labarin kuma, adadin kasuwancin Najeriya shekarar 2024 ya karu da kashi 20.7 zuwa dala biliyan 545 a cewar hukumar bunƙasa fitar da kayayyaki ta Najeriya, wato NEPC. Babban daraktan hukumar Dr. Nonye Ayeni shine bayyana hakan a taron ma'aikatar masana'antu, kasuwanci da zuba jari na shekarar 2025 a Abuja a ranar Litinin. Ya ce ci gaban ya nuna ci gaban da aka samu a tattalin arzikin Najeriya, kuma yana hasashen samun abin da ya fi hakan a shekarar 2025. A nan kuma, hukumar kula da zirga-zirgar jiragen ƙasa ta Najeriya ta sake kaddamar da layin dogo na Afafa zuwa Badin a hukumance domin jigilar kwantenoni, wanda ke nuna wani babban ci gaba a fannin sufurin Najeriya. Sabon tsarin yana aiki ne tsakanin tashar jirgin ruwa ta Legas da ke Afafa da Ibadan jihar na jihar Oyo domin mafi ingancin aiki da kuma kyautata yanayin na sufuri. Da yake jawabi a wajen ƙaddamarwar, manajan daraktan NRC Dr. Kayode Opeifa ya bayyana haɗin gwiwar da aka daɗe a tsakanin da ta daɗe kenan tsakanin NRC da APM Terminals wajen tafiyar da zirga-zirgar kwantena a faɗin Najeriya, inda a baya ake amfani da layin dogo zuwa Kaduna da Kano. Ya kuma bayyana cewa an kusa kammala wasu ƙarin layukan dogo guda biyu a APM Terminals da ke Apapa. Za ku saurari labarin wasanni. Alamu na nuna cewa Warren Gatland na shirin barin aikin sa na horas da Wales ana tsakiyar gasar ƙasashe shida bayan da ya yi rashin nasara sau 14 a jere. Wales, wacce ta kare wadda ta kare kenan a mataki na ƙarshe a gasar ƙasashe shida a shekarar da ta gabata, ta ci wasanni biyar. Ta shiga wani yanayi na abin kunya bayan ta sha kashi da ci 22 da 15 a gidan Italiya ƙarshen mako. Za su fuskanci wata gagarumar fafatawa da Ireland mai riƙe da kofin sau biyu a ranar 22 ga watan Fabrairu a Cardiff, kafin tafiya Scotland da kuma wasan gida da Ingila. Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau. Fabrairun shekarar 2018 wasu 'yan bindiga daɗi suka kashe mutane huɗu a jama'a na jihar Kaduna. Kazalika irin wannan rana amma ta shekarar 1900 Da bakwai aka fitar da sabuwar takardar kuɗi ta ₦20. A lokacin ₦20 ita ce babban kuɗi a Najeriya da aka samar. Tun sauraro, da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran ƙasa da na ƙetare, amma kafin mai sallama ga maimaicin kanan su. An ji cewa Majalisar Dattawa ta ɗage zamanta don samun matsaya kan kasafin kuɗin shekarar 2025 wanda ake sa ran za a amince za a zartar da shi kenan kafin wannan a cikin wannan makon. Najeriya ta kasance ƙasa ta 36 daga cikin jerin ƙasashen da suka fi cin hanci da rashawa. Babban bankin ƙasa CBN ya dawo da cajar kuɗi a yayin cirar kuɗi daga kuɗi na sauran bankuna. A ƙetare kuwa, an ji cewa ƙasar Canada ta ce za ta bijirewa harajin da ƙasar Amurka za ta mata. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 Arewa Rediyo, sai Sandra Kaura da ta tattara labaran tsaf kamar yadda aka ji su, Nura Haruna Mudi dafa da fassara, har ma da Ahmad Kabo Idris shi ma ya dafa da fassara. Bashir Sarki ya sada ni da kuni, Khadija Nasir da na karanto nake cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM domin jin wasu sabbin labaran da misalin ƙarfe 7 na dare.
Hakkinka ne ka san me ke faruwa a kewaye da kai. Kasance da mita 93.1 Arewa Rediyo. Hakkinka ne ka san me ke faruwa a kewaye da kai. Kasance da mita 93.1 Arewa Rediyo.
Mita 93.1 a zangon FM.
Shin me kake yi da har yanzu baka je ka cike samun tallafin Rwanda Tech IT Scholarship 2025 ba? Wato ajujuwa mako tuni an fara shirye-shiryen farawa. Cikin 300,000 da ake biya, 50,000 kacal za a biya a kasance cikakku kuma ƙwararru akan cyber security.